Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 23. Nafisa ta zo kusa da ni tana min magana. Matakin da kika ɗauka ba mai kyau ba ne. Ai ke uwa ce, mai zai sa ki yi haka? Yau kika fara sanin halinsu? Ai gara ke ma duk abin da kika yi rarrashin ki Habibu zai yi. Yanzu ni yaya zan yi in je wani waje don in kama Mansur da 'yan matan shi? Ai ni ma na san abin da zai faru. Duka na zai yi, duka kuma na tsiya ba na wasa ba. Don haka ma ba na sa ido kan abin da yake yi, tun da dai babu wani haƙƙina da ya tauye min. Iyayena yana girmama su, 'yan uwana haka, to ba shi kenan ba. Kin san bai yiwuwa komai ka same shi a yanda kake so. Tun da Habibu ya fita daga ɗakin bai sake dawowa ba. Na dai san yana nan a cikin asibitin saboda dukkan mutanen da suke zuwa duba ni suna gaya min sun gaisa da shi. Washegari ma haka. Na kuma san a cikin asibitin ya kwana. Don wajen ƙarfe 3n dare wata nas ta shigo ta ce wa Sakina in ji barista ta ba da jakar yaron da ke nan wajen. Ƙarfe 1n rana Dakta Ɗanbaba ya shigo ya sake gwada jinina. Na ce mishi, "Dakta, ina son a sallame ni." Ya kalle ni cikin kaɗuwa ya ce, "A sallame ki, bebin fa?" Na ce babu damuwa. Ya ce to sai na ga barista. Na ji daga bakin shi tukunna. Ya fita ƙarfe 6 na yamma, ni kaɗai ce a ɗaki ina kallon wani fim ɗin katun ban da dariya na yara. A hankali na ga an turo ƙofar. Na juya don na ga mai shigowa. Baba ce tare da babana. Yaya Habibu yana biye da su a hankali cikin nuna ladabi. Maza nai na tashi zaune tare da kashe TV ɗin, cikin ladabi na fara gaida Baba. Kafin na gaida babana suka tambaye ni jikina, na shaida musu da sauƙi. Yaya Habibu ya koma can gefe ɗaya ya ƙara takurewa, nuna alamar girmamawa. Sannan ya ce, "Baba, dama na yi waya ne na roƙi ka zo ku ga yaron yau don in shaida muku cewar tun da aka haife shi Nafisa ba ta je ta gan shi ba. Haka nan har yau ɗin nan ba ta yarda ta ba shi nono ba. Ɗazu ma sai na ji wai tana neman sallama, tana shirin barin asibitin ba da izini na ba." Babana ya soma salati tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin hana wannan yaron nono Nafisa, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ya zuba min ido yana kallo na, hawaye suka taru a idon shi. Ya sa gefen rigar shi ya share fuska. A zuciyata na ce na shiga uku, na sanya babana kuka, ni ma kukan na soma yi. Dakata Nafisa, bar kuka, gaya min me ya faru tsakaninki da Habibu. Na san ba haka kawai kika ɗauki matakin da kika ɗauka ba. Akwai dalili mai ƙarfi. Ban iya cewa komai ba saboda kukan da nake yi. Babana ya fita ya bar ɗakin. "Wannan ɗanki ne Nafisa. Duk abin da Habibu ya yi miki bai kamata ki yi fushi da shi ba. Uwa ai da tausayi aka santa, ki je ki ɗauki ɗawainiyar kula da ɗanki. Dama ai kin ƙi ne. Ni na san kina haƙuri da Habibu. In kin gaya min laifin shi zan bi miki kadi. Amma yaro ki mai da hankalinki a kan shi, ki lura da shi. Wannan yaron da babu tabbas kan rayuwar shi. Nafisa, me zai sa ki yi mishi haka?" Nasihohi sosai Baba ya min kafin ya min sallama suka tafi. Babana kam tun da ya bar ɗakin bai sake fitowa ba balle mu yi sallamar da shi. Na kwana ina kuka har na gaji. Yaya ya dawo bayan sallar isha'i, shi ma tun da ya je masa rakiya sai lokacin ya shigo. Ya zo kusa da gadon ya tsaya, "Nafisa, ki yi haƙuri ki bar kuka haka. Ba na gaya wa iyayenmu abin da muke ciki ba ne don su yi fushi da ke." Mansur ya turo ƙofar ya katse Yaya Habibu daga magana. "Yaron nan fa suma yake yi." Da sauri ya bi shi suka tafi suka bar ni a nan ina zare ido. Saboda maganganun Baba sun ratsa ni. Yaron da babu tabbas kan rayuwar shi. Nafisa, mai zai sa ki yi mishi haka? Wannan kalmar ita ce ta fi tsayawa a zuciyata. Ina nan wurin a zaune tare da fatan wani cikinsu ya sake shigowa ko zan yi sa'a ya gaya min halin da yaron yake ciki. Ko da yake Mansur ba zai ce min komai ba, don tun da ya gane matakan da na ɗauka ni da shi muka koma zuba wa juna ido. Yaya Habibu ne kawai yake ɗan min magana, shi ma jifa-jifa. Har ƙarfe 1n dare ina zaune na kasa kwanciya, babu kuma wanda ya shigo. Na tura Sakina ta je ta gano mana abin da ke faruwa, zuwan ta biyu ba a bar ta ta shiga ba. Sai kawai ta dawo ta ce min sun hana ta shiga don likitoci sun yi yawa a ɗakin. Tunani iri-iri ya zo min zuciyata. In yaron ya cika a yanzu zai zama kwanan shi 5 a duniya, amma bai taɓa ɗanɗana nonon uwar shi ba. Hankalina ya yi matuƙar tashi, na ce me yasa na yi haka? Me yasa na yi wa ɗan wannan jaririn irin wannan rashin tausayin? Yanzu ne na fahimci in ma don na ga Yaya Habibu yana baƙin cikin hakan ne, to ni da na yin na fi shi cutuwa. Na tuna irin kulawa da tarairaya da mahaifiyata ta rinƙa yi min da girmana da wayona. In ban ci abinci ba hankalinta ba ya kwanciya. Ta rinƙa rarrashina kenan tana lallamina sai ta ga na ci hankalinta zai kwanta. To amma ni yanzu ga abin da na yi da gangan. Na ji zafin zagin da Mansur ya yi min cewar Ban san zan ci zama uwa ba, don shi a sanin shi uwa ta fi kowa tausayin ɗanta. Ƙarfe 2:15 ne lokacin da na sauko daga kan gadon na jawo zanina na ruhu, na zuro silifas ɗina na fito na nufi ɗakin da ake rainon jarirai. A jikin ƙofar ɗakin ga abin da aka rubuta, Amenity Ward 1. Na tura ƙofar na shiga don ƙaramin falo na fara tararwa mai ɗauke da tebur babba da aka rubuta a kan shi an zagaye shi da kujerun zama. Kusurwar gefe kuma wani madaidaicin kafet ne da yake shaƙe da fayil-fayil. Ƙofofi biyu ne a cikin falon, suna kallon juna. Ƙofar da ke ɓangaren arewa ita ce ta gilashin, nan ne ɗakin yara. Na gaida nas ɗin da na samu zaune a falon nan na ce mata ina da yaro a ciki, ina son ganin shi. Ta ce to ki cire takalminki a nan ba a shiga da takalmi, ki ajiye lulluɓi ga rigar mu can ki sanya, sannan ki zo ki wanke hannu da sabulu a nan kafin ki shiga. Na ce to, na je na yi duk abin da ta ce ɗin. A hankali na tura ƙofar ɗakin zuciyata cike da addu'o'i iri-iri. Ina shiga na ji jikina ya yi tsam, tsigar jikina ta tashi. Ganin jarirai a kwakkwance birjik dukansu sai kallon sama suke yi. Na nufi gadon ɗaya bayan ɗaya ina duba su abin tausayi. Yana da yawa, wasu yaran jaundice ne, wasu ma an yi musu tiyata an cire musu wani ciwo da aka haife su da shi. Can kuma ga wasu can a cikin kwalbar da ake zuba yara 'yan wata 7. Ban taɓa ganin shi ba, amma ko tantama ba na yi shi ne a gabana. Ƙanƙantar shi ba ta hana ni ganin kamannin shi da Yaya Habibu ba. Yana kwance cikin kwalbar, numfashi yake yi ɗai-ɗai, in ya yi ɗaya sai kuma ya jima ya sake. Har lokacin na'ura ce take taimakon shi, ko'ina a jikin shi robobi ne a ciki, ta hanci da mafitsarar shi, ta kan shi kuma ana mishi ƙarin ruwa. Hankalina ya tashi, na jawo 'yar takardar da ke jikin gadon an rubuta Maina Sara Baby, Nafisa. Ina riƙe da fayil ɗin da na tarar ajiye kan kwalbar ina karanta abin da ke rubuce a ciki. Wata jibgegiyar nas mai kimanin shekaru 45 zuwa 8 ta shigo. Nas ɗin da na samu a falon tana biye da ita. Zare madubin da ke idonta ta yi wanda ko tantama ba na yi medicated ne. Ta zuba min ido tana min wani kallo wanda ban san dalilin shi ba. Cikin yanayin ɓata rai ta ce, wace ce wannan? Na tsaya ina kallon ta, ta iso gare ni ta sa hannu ta fige fayil ɗin da ke hannuna, ta mayar da shi inda na ɗauko shi. Mamakin matar ya kama ni, hakan da ta tarar ina yi bai sa ta tausaya min ba. Ta sake buga wani uban tsaki ta ce, kar ki sake taɓa mana fayil, ban so. Ki fita ki ba mu wuri, aiki za mu yi. Ina kuka na ce, ki yi haƙuri ki bar ni in tsaya. Ta kalle ni sama da ƙasa ta watsar. Kin soma son yaron ne? Kin soma son shi? Wace uwa ce za ta yi irin abin da kika yi? Ba ki da kunya ne da kika zo kika samu a nan za ki dinga tsiya? Don da ban bar ki kin gan shi ba, ki yi haƙuri. Chief, in ji ɗaya nas ɗin, ƙuruciya ne ta yi. Chief to ta ƙara harzuƙa ta ce, rabu da ita, ƙuruciya hauka ne. Sau nawa ta ga mata suna ƙin haihuwa ido rufe, suna neman haihuwa ido rufe, ba su samu ba. Ku yi haƙuri, wallahi ban ma san nan duk me aka rubuta ba, haka nan dai nake ɗan gwaguɗa muku. Ni ma nan kaina ban gane ba, bare ku da nake karanta ma. Ban gane Hausan ba gaskiya. Iye, ita ta samu tana wulaƙantawa. Wannan yaron abin tausayi ne. Mutanen da ba su haɗa komai da shi ba ma suna zubar mishi da hawaye, amma ita da ta haife shi ba ta da lokacin shi. Sai baban. Inda baban irin ta ne wataƙila da yaron bai kawo yanzu ba. Mai kula mai tausayi, ki je kawai zan roƙi barista na shirya shi in ya samu lafiya zan gaya mishi ya taimake ni ya bani yaron in riƙe mishi tsawon rayuwata. Babu abin da ban yi ba ban haifi irin shi ba, har na haƙura. Kuka sosai na rinƙa yi bata kula ni ba. Yaya Habibu da Dr. Ɗanbaba suka shigo yana gani na ce, ah thank God Nafisa, yau kina kuka saboda baby, rabu da ita in ji Chief, ita ma ba lafiya ne da ita ba. In ji Yaya Habibu, ta tsaya ta bar abin da take yi tana kallon shi. Ɗana kar ka ce min haka, yafe wa yarinyar nan laifin da ta yi maka. Ya ɗan yi murmushi ya ce, ki yi haƙuri Chief, ki fara yafe mata. Ta yi dariya ta ce, to shi kenan saboda kai na yafe ta. Ta koma kan aikinta tana cewa dama tsiyar auren kyawawan mata kenan. Ko sun yi wani laifi ba ka iya fushi da su gaba ɗaya suka yi dariya. Ni kam ina tsaye Yaya Habibu ya matsa kusa da ni ya ciro hankacif daga aljihun shi ya miƙo min. Share hawayenki ki yi haƙuri ai ya soma samun sauƙi. Da sauri na kalle shi, sauƙi a haka yaya? Ya shiga yi min bayanin yadda jikin nashi ya kasance a kwanaki 4n da suka wuce. Likita ya gama duba shi ita kuma Chief ta zo ta ɗura mishi maganin ta robar da ke hancin shi. Na matsa kusa da ita na ce, Chief, ta juyo a hankali ta kalle ni cikin sakin fuska tamkar ba ita ce mai mun mazurai ba ɗazu. Na ce zan iya ɗaukar shi? Ina tambayar cikin tsoro. Faɗinta, ta ce a'a yana cikin Kwalba saboda bai yi ƙwari ba, wannan iskar ta yi mishi ƙarfi da yawa. Na sake cewa Chief ina kallon ta cikin shakku da tsoro. Ta yi murmushi ta ce, yi magana ba zan sake yi miki faɗa ba tun da kin yo kan Mai Nasara. Na ce, ko za a rage mishi robobin nan, kin ga nan jikin wuyan shi kamar kaluruwa ne. Ta ce ba komai ba ne ita ce saboda allurar da ke kan shi da robobin hancin. Amma kin san sun zama dole don ta nan ake ba shi komai. 5:30 ya yi mata suka yi ta shigowa suna karɓar ruwan zafi suna wanke jariransu. Ina kallon sai dai wani abin haushi duk wacce muka gaisa da ita sai ta tambaye ni, sai yau Hajiya muka ganki wurin yaron nan. Kullum baban shi ne yake zarya a wurin shi. Yaya Habibu ya dawo daga sallar asuba ko gama zama bai yi ba. Sai ga Mansur ya shigo suka gaisa da Chief ni ma na ce mishi ina kwana. Ya amsa cikin sakin fuska har yana tambaya ta jikina. Abin da ya daɗa bai yi ba Chief ta ce kai Mansur har kar dai ka ce min kai ma kamar abokin naka baka iya fushi da ita ba don na ga kamar ka huce. Mansur ya yi murmushi ya ce ai ni dama ƙanwata ce Chief ni na ba shi ita. Rashin kulawa da ta yi da yaro ne ya sa na ɗan hora ta, in ba haka ba ai ta fi Habibu haƙƙi. Chief ta ƙyalƙyale da dariya. Ƙarfe 6 daidai likitoci suka shigo suna duba marasa lafiya. Sai da suka gama duba kowa kafin suka zo kan yaron. Kewaye kwalbar suka yi bayan sun buɗe shi, ni ma na matso kusa don in gan shi da kyau suna ta juya shi su duba nan su duba. Ɗan babbar likitan ya zare na'urar da ke taimakon numfashi ya ce a bar shi babu kawai ya koyi yin numfashin da kanshi tsawon lokaci. Yana nazarin yadda numfashin ke tafiya kafin ya shiga yin bayani. Wani likitan daban yana rubutawa a cikin fayil ɗin shi. Na matsa kusa da Chief na ce mata, kin gani jikin yaron nan ɓarewa yake yi, kwanciya ta yi mishi yawa. A bani in riƙe shi. Ba kun ce ɗumin jikin uwa yana da matuƙar amfani ga ɗanta ba? Kafin Chief ta yi magana likitan ya ce, eh haka ne, ana iya ba ta bebin. Jikina har rawa yake yi na je na buɗe jakar da ke ajiye kusa da gadon nashi. Na zaro tawul mai laushi komai na cikin jakar fari ne fat. Na zauna kan kujeru a hankali cikin natsuwa Chief ta ciro shi ta saka min shi. Ina taya ta rufe shi da tawul ɗin tana gaya min ki yi mana hankali da robobinmu. Duk wanda kika yarda ya fita daga jikin shi mayarwa za mu yi. Na ce mata to. Ƙarfe 7 na safe aka yi canjin aiki. Su Chief suka tafi wasu suka dawo su ma masu kirki ne. Sista ɗin da ke Chief a lokacin Mama tana matuƙar son yaron nan. Tana gaya min ne ta yi off na kwana 4 sai yau ta zo, amma tsawon kwanakin in ta yi waya daga ward ɗinsu gabanta faɗuwa yake yi. Kar dai Baby Mai Nasara ya cika. Sai ta tambaya na ce mata yana nan ta ji daɗi na yi murmushi kawai ban yi magana ba ta ɗauko maganin shi tana ɗura mishi. Mun sake da ita muna hira don mai son magana ce. Yaya Habibu ya leƙo zai min magana ya ganta ya ce a'a sista kin dawo? Ta ce eh yaya jikin Mai Nasara? Ya ce da sauƙi. Sai dai tun da kika yi off ba ki zo kin gan shi ba. To masu saurare, bari.